A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan Nijar da Najeriya da ke zama bakin iyakokin ƙasashen biyu sun bayyana rashin jin daɗin su akan watsi da kotun ECOWAS ko CEDEAO ta yi da buƙatar ɗage takunkumin da ƙungiyar ƙasashen na CEDEAO ta sanya wa Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli. Bayan haka za mu kawo muku hira ta musamman da Muryar Amurka ta yi da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda ke halartar wani babban taron ƙasa da ƙasa a nan birnin Washington DC game da batutuwan tsaro. Muna kuma tafa da rahoto na musamman akan annobar kwalara a wasu sassan ƙasar Kamaru. Sannan za mu kawo muku labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Makamai wajen bakwai ne suka dira cikin harabar ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Bagadaza na Iraki a wani hari da aka kai da safiyar yau Juma'a, abin da wani jami'in sojin Amurka ya gaya ma kafan labarai ta Reuters kenan, wanda ga dukkan alamu shine hari mafi girma da aka kai kan ofishin jakadancin Amurka a baya-bayan nan. Har ila yau, wannan shine karan farko da aka buɗe wuta kan ofishin jakadancin Amurka a tsawon sama da shekara guda, wanda hakan ke nuna alamar an faɗaɗa wuraren da ake hara bayan wasu gwamman hare-haren da aka kai kan sansanonin sojin Amurka a Iraki da Siriya tun daga tsakiyar watan Oktoba, yayin da ake daɗa fargabar yiwuwar tashin hankalin ya yaɗu a yankin. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗau alhakin kai wannan harin. To amma wasu ƙungiyoyin mayaka masu alaƙa da Iran su ne suka kai hare-haren wato kan wurare masu nasaba da Amurka a Siriya da Iraki a lokutan baya, saboda goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila a yaƙin Zirin Gaza. Hukumar tantance kayan abinci ta Amurka, FDA, yau Juma'a ta amince da wasu hanyoyi biyu na jinyar amosanin jini ko sickle cell a turance. Hanya ta farko ta haɗa da amfani da wata fasaha ta jirkita ƙwayar halitta. Hukumar ta amince da jinyar da ake kira Lyfgenia, wadda kamfanin Bluebird Bio ya bullo da ita, da kuma hanyar jinya ta Casgevy, wadda Vertex Pharmaceuticals da CRISPR Therapeutics suka bullo da ita. An yadda a yi amfani da hanyoyin jinyar biyu ne wajen jinyar masu shekaru 12 zuwa sama. Ƙasar Japan ta yi alƙawarin bayar da gudunmawar dala biliyan 4.5 ga Ukraine saboda yaƙin da take yi da Rasha, a cewar Firaminista Fumio Kishida a wata shela ta jiya Alhamis. Daga ciki za a ware dala biliyan 1 saboda tallafin jinƙai. Da yake mayar da bayani jiya Alhamis a jawabin da yakan yi kulle yaumin, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Japan ƙasa ce mai tsayayyar aƙida, musamman ma game da irin goyon bayan da take baiwa ƙasarmu da mutanenmu, kuma yana mai godiya saboda wannan taimakon. Wani harin da koko wani harin jirgin Rasha mara matuki ya halaka wani mutum, sannan ya yi barna a wata tashar jirgin ruwa da ke yankin Odessa, a cewar gwamnan yankin jiya Alhamis. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce an gano wani balan-balan na leƙen asiri mallakar sojojin China a mashigar ruwan Taiwan, da kuma wata babbar tawaga wadda ta haɗa da jiragen yaƙi na sama da na ruwa. Rundunar sojin Taiwan ta ce balan-balan ɗin ya yi shawagi ta wajejen kudu maso yammacin birnin Keelung mai tashar jirgin ruwa wanda ke arewacin ƙasar da daren jiya Alhamis, sannan ya nufi gabas kafin har ya ɓace wataƙila ma cikin tekun Pacific. To amma da alamar rashin tabbas kan ko shin ɓangaren soji na jam'iyyar Communist mai mulkin China ne ke sarrafa shi wannan balan-balan kai tsaye ko a'a. A ƙarshe, rahotanni na nuna cewa jami'an tsaron gwamnatin Taliban ta Afghanistan sun kashe wani dakaren ƙungiyar ISIS.
Sannan suka damƙe wasu da dama a wani samaman da suka kai da dare a wasu sansanonin ƙungiyar mayaƙan da ke daura da iyakar Iran. Wannan aikin soji da aka yi a lardunan Herat da Nimroz da ke yammacin ƙasar an auna ne kan abin da aka kira wata muhimmiyar gamayya ta reshen ƙungiyar ISIS da aka fi sani da ISIS Khorasan, a cewar wata kafar labarai mai nasaba da Taliban a yau ɗin nan Juma'a. Wannan gamayya tana da hannu a wasu hare-haren da aka kai kan 'yan Shi'a a ƙasar Afghanistan, a cewar Al-Masad, wadda aka kafa da zamar daƙile farfagandar ISIS Khorasan a ƙasar da kuma bayar da rahoto kan yadda Taliban ke ɗaukar mataki kan 'yan ta'adda na ƙungiyar.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan Najeriya da Nijar mazauna bakin iyakokin ƙasashen biyu sun bayyana takaicinsu game da watsin da kotun ECOWAS ko CEDEAO ta yi da buƙatar ɗage takunkumin da ƙungiyar ƙasashen ta CEDEAO ta ƙaƙabawa Nijar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli. Sai dai sun ce suna kyautata zaton taron da shugabannin ƙasashen na CEDEAO za su yi a ranar 10 ga wannan watan a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, zai mai da hankali akan batun. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana da wannan rahoton.
Tuni dai ana iya cewa murna ta koma ciki wa 'yan Nijar da takwarorinsu na Najeriya da ke kan iyakokin ƙasashen biyu, biyu bayan watsi da ƙarar da Nijar da waɗansu kamfanonin ƙasar suka shigar a kotun ECOWAS, cewa da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka da ta ƙarƙaba ma ƙasar takunkumai biyo bayan soja sun hambare Bazoum Muhammad da kan karagar mulki. Hasali ma sun kyautata da zaton su ga taron shugabannin ƙasashen CEDEAO na 10 ga wannan wata Abuja, tarayyar Najeriya, kamar yadda waɗansu 'yan Nijar suka bayyana min a kan iyakokin ƙasashen biyu.
Sunana Isiya Mai Dori. Kotun nan da mun ka kai ƙara nan sarwa ke ƙaran nan bai yi ba, saboda abu ne na talaka duka. Kenan ya kamata a dibi ƙarar su. To saboda haka ni dai ban ji daɗin ƙaran nan da sun ka kai ba a amsa ba. Amma ga taron ga na 10 da fata za a yi ƙasashe, muna son a su tattauna a ga iyakokin nan duk inda suke namu na Nijar a buɗe.
Sunana Muhammadu Nasiru. Na yi baƙin ciki da jin ciwo na ƙarar da an ka kai sai da yawo ta yawaci da ita a matsayina na ɗan Nijar ni, amma gaskiya na ji baƙin ciki. Kyautata zaton za a sake wani taro bannin ƙasashe, muna zaton Ubangiji Allah ka sa ya zama mana alheri.
Kasancewar waɗanda ke zamne akan waɗannan iyakokin ne suka fi shafuwa kai tsaye da waɗannan takunkuman, shi na sa su ma 'yan Najeriya cewa ba su ji daɗi ba, amma taron 10 ga wata na shugabannin ƙasashen ECOWAS suna zaton zai shafe musu hawaye.
Sunana Bello Ibrahim, ni ainihin ɗan Nijeriya ne. Na yi Allah wadai kuma ban ji daɗi ba sakamakon watsi da kotun ECOWAS ta yi dangance da ƙara wadda Nijar ta shiga. Na yi baƙin ciki bisa kan wannan. To amma muna sa rai, muna fata 10 ga wannan watan mai kama, tun da shugabannin nan ƙasashe za su zama su tattauna waɗanda sun ka shahi ECOWAS ɗin. To muna sa rai, muna fata in Allah ya yarda a saurari wannan ƙarar, domin wannan liƙe bododin da an kai da sauransu ya tagayyar al'umma.
Sunana Adam, wanga jawabi da ya to mana na harkar kotar ɗan Nijar sun ka kai ƙara, gaskiya ba ya musu adalci ba kuma ba a kyauta musu ba. Saboda in ku duba ku gani, kamar abin da shahi Nijar ya shahi ɗan Najeriya. Zaton 10 da wata wanga da shugabannin sai dai ya kama hannu, Allah shi kama a sa a buɗe an ga bododin.
A nasa ɓangaren, masanin harakokin ƙasa da ƙasa Abdurrahman Idrisa Kada Soja daman cewa ya yi ya san hakan za ta faruwa, ko da yake suna kyauta zatonsu ga taron shugabannin ƙasashen ECOWAS wanda suka saka ma idanuwa.
Su ga manufarsu, abin da suke nuhi, tunda muna jiran gobe 10 ga wata, tunda su shugabannin ƙasashen za su zamnawa duka ne ECOWAS. Idan sun ka zamna, za mu ji su kuma da mi za su hitowa, saboda duk wanga abu da suke hitowa Suke tare da shi nan, talakan Nijar ba za su yarda da haka nan, tunda babu wanda za a zo wa a yi ma juyin mulki a ce kuma wannan mutum wai sai an komo shi, an maido shi, an kakkaɓe shi, kuma sannan a zo a azamu mutane shi 'yan ƙasa. To su waɗanda sun kai juyin mulki ba su san aikin da suke ne ba, ko mu 'yan ƙasa ba mu san aikin da muke ne ba kenan. Saboda haka mu yanzu Nijar ta bi hanya ta turba ta tahiya zakkyau wadda muke gani insha Allahu da sai ECOWAS da ba ECOWAS ba, insha Allahu Allah zai sa mu na hannu mu hita cikin wannan wahalolin da muke ciki, kuma shi kenan insha Allahu.
Mafi yawancin jama'a na cewa dole ne su koka a waɗannan iyakokin ƙasashen Nijar Najeriya, kasancewa ECOWAS ba ta gane cewa ba al'ummomin Nijar Najeriya na wannan yankin tamkar an jefa su zaman makabira ne, domin komi ya tsaya sanadiyar waɗannan takunkuman wa alƙaryoyin Nijar Najeriya da ke zamne a iyakokin guda biyu. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. A jiya Alhamis ne aka fara wani taron ƙasa da ƙasa a nan birnin Washington DC, wanda ya tattaro 'yan majalisa, 'yan siyasa da manyan jami'ai daga ƙasashe da yawa don tattauna batutuwan tsaro a ƙasashen duniya. Taron, wanda shine karo na 26, hukumar Parliamentary Intelligence Security Forum da ke ba da shawarwari akan batun tsaro ce ta shirya shi. Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa daga jihar Kano, kuma shugaban wata ƙungiyar inganta tsaro a Afirka, ya yi ƙarin haske game da taron a lokacin da ya kawo mana ziyara nan Muryar Amurka, kamar yadda za a ji a hirar da Ibrahim Ka Almasi Garba ya yi da shi.
Mun zo ƙasar Amurka, birnin Washington, domin halartar wani babban taro wanda shine karo na 26 da wata katafariyar ƙungiya mai suna Parliamentary Intelligence Security Forum take shiryawa. Wannan ƙungiya gamayyar ƙungiyoyin wakilai ne na majalisu na dokoki na ƙasashen duniya wanda ake haɗuwa ga baki ɗaya, musamman wanda suke shugabantar kwamitocin tsaro da bayanan sirri, domin tattauna matsalar halin da tsaro yake ciki a duniya. Kuma an fara wannan taro jiya, zuwa yau za a kammala gobe. A zuwa jiya da yau mutane 240 sun halara daga ƙasashe daban-daban na duniya guda 68, wanda dukkaninsu shugabannin majalisu ne da manya-manyan jami'an tsaro da mutane da yawa sun gabatar da makaloli, cikinsu har da sanatoci da 'yan majalisun dokoki na Amurka da manya-manyan shugabannin tsaro na ƙasar Amurka daga ofishin shugaban ƙasa da ƙasashen duniya da dama. An tattauna matsalolin da duniya take ciki, musamman waɗannan ƙasashe guda biyu na rigimar Ukraine da kuma ta Palestine da ta ci ta cinyewa. Waɗannan abubuwa na cikin maganganu da aka tattauna, kuma ana fatan kammala wannan taro yau da ikon Allah da girman Allah.
To, a matsayinka na shugaban hukuma ko ƙungiyar da take taimaka wajen inganta al'amuran tsaro a Afirka da Najeriya musamman, tunda ike ci ake ita ce ko giwar Afirka ko wata dai mashahuriya Afirka. A ganinka me ike kawowa rashin tsaro a Afirka, musamman Najeriya?
Akwai abubuwa da yawa da suke kawo taɓarɓarewar harkar tsaro wanda cikin ikon Allah za a iya cewa kullum canjawa yake. It's very dynamic. In an kula, shekara ta 2015 magana ake, ko kafin ma nan magana ake ta Boko Haram. An ci ƙarfinsu ko an kusancin ƙarfinsu, sai kuma wata sabuwar fitinar ta daɗa ɓallowa ta kidnapping da banditry. Kafin ita kanta Boko Haram ɗin akwai militant a can ɓangaren Niger Delta da sauransu. Amma cikin taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala, shugabannin tarayyar Najeriya suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya, ba ma Najeriya ba kaɗai. Kuma mutane da wasa iya tambayar cewa ai da a majalisa nake, yanzu ko me ya kawo ni wannan taro? Kafin na bar majalisa a shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023, na shugabanci kwamitin tsaro da bayanan sirri na zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, wanda wannan ya bani dama na zama shugaban gamayyar ƙungiyoyin shugabannin kwamitocin tsaro na Afirka masu jin harshen Turanci daga shekara ta 2020 zuwa 21. Shekara ta 2022 aka ɗaga likafar kujerar tawa zuwa shugaban gamayyar Ƙungiyoyin kwamitoci na tsaro da bayanan sirri na ƙasashen Afirka 54. Da shekara da ta wuce ta gabata na zo kammalawa zan bar majalisa. Na je musu sallama, sai aka ce a'a, bari a gyara constitution daga kaina ya zama na cewa duk wanda ya zama president general to kuma ya zama honorary president. To a wannan matsayi na zo nake wakiltar Afirka a wannan taro. Ƙasashe guda uku ne daga Afirka, ni ke shugabantar su.
Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan a hirar da Ibrahim Ka Almasi Garba ya yi da shi. To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Muhammadu Rabi'u Ɗanba da rahoto na musamman akan annobar kwalara a wasu sassan ƙasar Kamaru.
Cutar kwalara cuta ce mai saurin kamuwa da cutar gudawa ta hanyar shan gurɓataccen ruwa ko abinci. Tana iya haifar da rashin ruwa har ma da mutuwa a cikin marasa lafiya da nau'in cuta mai tsanani. Kwalara alama ce ta rashin daidaito da rashin ci gaba. Malam Murtala Muhammad yana mai cewa.
Gaskiya ita kolera farko ba ta son dauɗa waje. A tabbata muhalli inda ake cuɗanya da mutane, a tabbata wannan waje na da tsafta. Ana so kuma in har mutum je ci abinci, ya tabbata ya wanke hannun shi sosai da sabulu da ruwa mai haske tukunna ya fara cin wannan abinci, domin bai sani ba da ya fita, bai san da ya ta cuɗanya da mutane, ya gaishe da wani, ya gaishe da kaza da kaza, ya ɗaga wannan, ya ɗaga wancan, duk bai sani ba. Kawai ya ɗauki hannu ya saka cikin tuwo, a nan sheku ya kamu da wannan cuta kulera, ya rasa menene same shi.
Cin abinci ko ruwa da aka gurɓata da ƙwayoyin cutar kwalara na zama silar watsuwar cutar a cikin jama'a. Dr. Amina gani take yi cewa.
Cutan kolera cuta ce da take samuwa ta wata ƙwayan cuta da take yawo a cikin ko ruwa ko abinci ko a hannun mutum ma, da in mutum ya ci ya shiga bakin shi ya shiga hanji yake sa mutum gudawa. To ita gudawan nan ta isa ta zamanto ta yawa ko kuma ta zo da kaɗan-kaɗan, amma tana iya yawa da gaske ta ƙarar da ruwan jiki. Ta ƙarar da ruwan jikin nan, a nan matsala yake. In ta ƙarar da ruwan jikin mutum, idan ba soma magani da huri ba, yakan kashe mutum.
Ko da yake bayanai kan cutar kwalara ba su isa ba, adadin waɗanda suka kamu da cutar a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya a shekarar 2022 ya ninka fiye da ninki biyu idan aka kwatanta da shekarar 2021. Ƙasashe 42 ne suka bayar da rahoton bullar cutar, wanda ya ƙaru da kashi 25 cikin 100 daga ƙasashe 25 da suka ba da rahoto a shekarar 2021.
Muka musamman ma mu 'yan arewa mai nisa, bayan da za mu yi mu rabu da wannan ciwo ce kuleran nan in ba gwamnati ta yi tsayuwan daka ba. Don mu a arewa mai nisa kun san muna da matsalar ruwa. Kolera kuma ciwo ne wanda ana ɗaukan shi a ruwa. Mutane ne mu tashi mu je mu haƙa yashin kogi haka muna yasan ruwa mu sha, kun ga da wuya. Rijiya ɗaya zaka ga mutum 1000 ne suke ɗiban ruwa, kuma ba gololo. Idan an yi ruwan sama bai a yashi ne bai tsotsewa.
Ba wai kawai an sami ƙarin bullar cutar ba, amma waɗanda bukatun kuma suka fi girma ƙasashe bakwai ne da suka hada da Afghanistan, Kamaru, Malawi, Najeriya, Jamhuriyar Laraba ta Siriya da Somalia. Kowannensu ya ba da rahoton fiye da mutum 10,000 da ake zargi da tabbatar kamuwa da cutar. Girman annobar da wuya a shawo kansa gaba ɗaya.
Al'amari kolera a ƙasarmu nan, gaskiya hukumar tsaro da lafiyan ɗan adam suna iya ƙoƙarin su. To amma abin dubawa na nan, kaga ta yankin arewa ta can suna da matsala guda biyu ko zuwa uku. Na farko ga rani, ga bushewan al'amari. Na biyu ga ƙarancin ruwa. Na ukun su ba su samu su haƙa masayi mai zurfi don sabili da suna wahalan zafi. To she su tona yashi su yi haje. Yau ka tona yashi a nan kai haje ya bushe, kwana 2 minti kaɗan iska zai kaɗa shi ne, kaɗa shi nan inda abincin ka yake zaune a buɗe a nan je kai kana ka bar abinci a buɗe don ya huce ka samu ka ci abinci, iska kuma ya kaɗo maka shi ban gidan da ka je kai a cikin ƙuran ya ja maka da shi kan abinci.
Cutar kwalara ta ɓarke cikin wasu yankunan ƙasar. La'akari da haka ne yasa ministan kiwon lafiya ya ce ya dace a ɗauki Matakin da suka cancanta domin taka ma annobar birki.
Idan aka san annoban kolera, gwamnati tana ɗaukan matakai da yawa da gaske. A cikin matakan nan da take ɗauka, tana formen su doktoci don a sake a ƙara musu sanayya akan shi wannan cutan in wanda dama sun sani ne, amma a sanar da su kuma cewan gashi yana nan da sha, domin kar mara lafiya ya zo ba su fahimci cewan ko su bata diagnostic su. Sabili da haka, idan jawo hankalin doktoci a haka, kuma a sake a sa su service, a sassa su service na ɗaukan sharjin waɗannan marasa lafiyan in kuma gwamnati tana fito da magunguna ajiye a disposition wanda za a yi musu magani banza. A lokacin nan ba a tambayan kuɗi, domin kowane mara lafiyan in ya zo, in dai aka tuna wannan yake da shi, sai a yi maza ɗauki ɗawainiyan shi da sauri, sabili da in an ɗauki ɗawainiyan shi da sauri yana da sa'an cewan ba zai kashe shi ba shi wannan cutan. Yawa, to har ila yau kuma ana sa su disposition batun cewan a contact da mara lafiya, she ya wanke hannayen shi, a zuzzuba mishi su ruwan eau de javel a jikin shi, batun cewan kar ya fita shi kuma jiganan ya zai raba ma wayansu, don a samu a dakatar da cutan da wuri.
Haɓaka hanyoyin samun ruwan sha da matakan tsafta gaba ɗaya na da muhimmanci wajen yaƙi da cutar kwalara.
Kwayan cutan in ta taba mutum innan zuwa awa 12 har kwana 5 take soma yake so masa cuta. To a hakan in yanda yake samu ya ci gaban nan a rayuwar mutane, yanda mutane suke rayuwa ne. Rayuwa a fili da mutane suke nan tuli a cikin talauci, samun ruwa yana da wuya, kuma har ila yau ba ko banɗaki in za zagan nan ana zagawa a yi bayan gida a waje, haka she ya bi ruwa, ruwan da ake shan nan a ji a sha shi, haka she ya sake ya ci gaba, don haka cutan yake ci gaba. A tsabtata muhalli, yawwa, haka kenan. In an tsabtata muhallin nan ba a da matsala. A abin da yake sawa ya saurin watsuwa a cikin jama'a, kamar da nake faɗa, rashin tsabtataccen ruwa da kuma rashin bayan gida. Idan ba bayan gida, wannan mutum yanzu shi ya zo ya yi ko yana ɗauke da ƙwayan cutan, in ya zo ya yi bayan gida a sarari, idan ya yi bayan gida ruwa ya ɗauka ya kai filin na sha, masu sha kuma suka sha, su ma su sake su kamu da wannan ƙwayan cutan. To a haka wanda kuma shi kuma yana cin abinci ko yana wani aiki bai wanke hannu kam koya, shi ma zai taba. In ya taba dai da ya shiga cikin baki dai shi kenan ya tafi, in ya shiga cikin hanji dai magana ya wuce, ya kama mutum kenan.
Duban ƙarancin alluran rigakafi a duniya ne sa ƙasar Kamaru ta shiga yaƙi da annobar a yankuna da ake fama da matsalar cutar. Cutar kwalara ta fi barazana a yankuna masu yawan jama'a saboda matsatsi da rashin tsaftan muhalli da kuma yankuna da 'yan gudun hijira suke girke.
Ruwan shan ka baya da haske, don duk ilahirin inda wahalar ruwan sha yake zaka samu a ta wannan arewa wannan suna da wannan matsalar ruwan. Yau ba mu da tekun da yake gudu. To kaga irin cutar da za a ce na kolera nan dole kamar ta wannan yankin kan ba za a rasa shi ba. Suna da matsalan iska, suna da kuma ƙarancin ruwa, ga bushewan al'amari. Ai can ne fa za ka yi tafiya kamar kilomita 2 3 biyun da mutum ya kullo za ka gan shi don ba itace shi iska. To Allah na tuba, irin yanayin a tona yashi ai haji ai wawa, in kai ba kai wani naka na yi, in ya tashi kuma bai zai koma kan shi mai yin shi kadai ba, kai ma zai shafe ka. To kaga kamar wannan cutar ta nan kam shi yasa din gwamnati ta yi kira ma ta fi kiran wannan sunan yankin a saka dura don suna da matsalan wannan. Kamar a Adamawa kaga Allah na tuba ce ma a duk kasan Kamaru ma ba kasan da Allah yake son ta da gaske kamar kasan Adamawa.
A haƙiƙa cutar kwalara ta kasance mai yaɗuwa a yankin India tsawon ƙarni da dama. Ta yaɗu a ko'ina daga 1817 a yankunan gabas ta tsakiya da kuma wasu yankunan Afirka. Muhammadu Rabiu Ɗanba, muryar Amurka daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammadu Rabi'u Ɗanba. To kafin mu je ga shirinmu na gaba, ku ɗan shakata da wannan waƙar.
بزيد من عذابي طول ما انت نايم، برسل لك خطابي مشفع بك رجائي.
Dalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
A ƙasar Jamhuriyar Kamaru, a ci gaba da ake yi na bazarar wasanni na wannan shekarar 2023 zuwa 2024 nan, har yanzu dai kula-kula ɗin ƙasar ba su fara gudanar da gasar La Liga ba na Elite 1 da kuma Elite 2. Da kuma muka tsallaka ƙasashen da za su gudanar da wasan cin kofin nahiyar Afirka a mata, ɓangaren mata na shekarar 2024, ƙasashen da suka samu nasara na hayewa su ne ƙasar Morocco, ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Afirka ta Kudu, sai kuma ƙasar Congo Demokaradiyya, sai ƙasar Algeria da ƙasar Senegal da kuma ƙasar Botswana da ƙasar Tanzania, ƙasar Ghana, ƙasar Tunisia da kuma ƙasar Mali da ƙasar Zambia. Sai kuma ƙasashen da suka buga wasannin nan na neman tikitin zuwa cin gasan kofin ƙwallon ƙafa na duniya wanda zai gudana a shekarar 2026. Yanzu dai ƙasar Burundi ta jefa balabalai uku ga ƙasar Gambia, ƙasar Gambia kuma ta jefa balabalai guda biyu, sai kuma ƙasar Botswana an ita kuma ta jefa balabalai guda biyu, sai ƙasar Mozambika ita kuma ta jefa wata kurata ta balabalai guda uku, ƙasar Gabon ta jefa balabalai guda biyu, sai kuma ƙasar Kenya an ita kuma ta jefa ƙwallo ƙwaya ɗaya tilo, sai kuma ƙasar Somalia ita ma ta jefa ƙwallo guda ɗaya a ragar ta Algeria. Ƙasar Masar ta jefa balabalai guda shida a ragar ƙasar Djibouti, ita ƙasar Djibouti ba su jefa ƙwallo ɗaya a ragar ta Masar ba. Ƙasar Sudan ta jefa ƙwallo guda ɗaya a ragar Togo, ita ma ƙasar Togo ta ramace da ƙwallo guda ɗaya, an da suka tashi kunnen doki. Sai ƙasar Najeriya ita ma ta yi kunnen doki ga ƙasar Lesotho, an da kowannensu ya jefa ƙwallo guda ɗaya a ragar takwararsa. Ƙasar Cape ita kuma bata ci ko ƙwallo ɗaya ga ragar Angola ba, ita ma Angola bata jefa ko ƙwallo guda ɗaya a ragar takwararta ba. Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.
Madalla, a gaida Muhammad Awal Garba. Yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To, a takaicen, makamai wajen bakwai suka dira cikin harabar ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Bagadaza na Iraki a wani hari da ake wato aka kai da safiyar yau Juma'a, abin da wani jami'in sojin Amurka ya gaya ma kafar labarai ta Reuters kenan, wanda ga dukkan alamu shine hari mafi girma da aka kai kan ofishin jakadancin Amurka a baya-bayan nan. Hukumar tantance kayan abinci ta Amurka, FDA a taƙaice, yau Juma'a ta amince da wasu hanyoyi biyu na jinyar amosanin jini ko sickle cell a turance. Hanya ta farko ta haɗa da amfani da wata fasaha ta jirkita ƙwayar halitta. Hukumar ta amince da jinyar da ake kira Lyfgenia, wadda kamfanin Bluebird Bio ya bullo da ita, da kuma hanyar jinya ta Casgevy, wadda Vertex Pharmaceuticals da CRISPR Therapeutics suka bullo da ita. Ƙasar Japan ta yi alƙawarin bayar da gudunmawar dala biliyan 4.5 ga Ukraine saboda yaƙin da take yi da Rasha, a cewar Firaminista Fumio Kishida a wata shela ta jiya Alhamis. Daga ciki za a ware dala biliyan 1 saboda tallafin jin kai. Da yake mayar da bayani jiya Alhamis a jawabin da yakan yi kulle yomi, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Japan ƙasa ce mai tsayayyar aƙida, musamman ma ga irin goyon bayan da take baiwa ƙasarsa da mutanensa.
To ma sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki madauke da wani sabon shirin. A madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya na gabatar da shirin, da Fiona wa mayi nan dudu wadda ta haɗa shirin da bada umarni, da ma injiniyan Mobile. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.